إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 18 ga watan 7. Ina ganin wannan shine lissafin sarkin musulmi ko? Na'am. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Kuma yau abin da muke gabatarwa shine wannan littafi Riyadus Salihin, farfajiyar mutanen ƙwarai, dausayi na mutanen ƙwarai, littafi na Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Kar mu manta, wannan littafi an rubuta shi ne domin hanyoyi na nisantar kuri wajen ayyukan nan gidan duniya da kuma neman lahira. Muna cikin babin haƙuri har yau. Wannan kuma shine karatu na 20 daidai a cikin wannan littafi Riyadu As-Salihin. Hadisin da muka karanta ƙarshe, hadisin wato Abu Abdullah Khabbab ibn al-Arat, ko wanda yake ba da labari Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya musu, saboda sun samu damuwa sosai sakamakon halin da suka samu kansu a ciki na matsi daga Qurayshawa su irin su Abu Jahal. Matsi yayi matsi. Wannan bawan Allah daga cikin suka musulunta farko farko, Khabbab, zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kawo ƙara: shin ba za a taimaka mana ba? Eh, ko ba za a roƙa mana Allah ba? Wannan hali da muke ciki na matsi, matsi yayi matsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi labarin waɗansu suka gabace su. Ai ba gare ku farau ba, wato sunnar Allah ce, haka addini yake. Mu'minai suke cikin takura a nan gidan duniya, kuma duk wanda ya riƙe addini da kyau, wannan wahala sai ya sha ta. Alal aqal maƙiyansa za su yi yawa, masoya su yi karanci, su ta ƙaruwa. Sai ka yi haƙuri a haka, ƙarshe za su zo su soka da izinin Allah. To sai ba su labarin cewa wani suka gabace su za a kafa mutum. Ina ganin wannan gaba ce, za a yi gina a sa mutum don kada ya kubuce kenan, a zo da zartu a yi ta gagara shi har sai an raba shi, a sa matsefi na ƙarfe mai kaifi, ba irin wanda muka sani da ake shace ko ake tajin gashi da shi ba, na ƙarfe ne mai kaifi, a ƙwalƙwale naman mutum da ƙashinsa. Duk da haka bai barin addininsa. Ai barin addini shine musiba, ba wani abu zai faru da kai a nan gidan duniya ba. Kuma karanta ka ga sahabbai da yawa abin da ya faru da su a wajen wasu manyan kafirin suka riƙa su. Wasu ma ɗan saƙo ne da manzon Allah ya aika, su biyu daga cikin sahabbai, amma da yau musibar ta same su, yanda aka yi ma ɗaya gaban ɗaya, kuma suka ƙi rabuwa da addinin su. Rabuwa da addini shine bala'i, ba abin da wani zai sa ka ciki ba don ya zalunce ka. Wannan ba komi ba. Kullum kalli lahira, asalin idanuwanka biyu, buɗe ma duniya idonka na hagu, ka buɗe ma lahira idonka na dama. Kar ka bari ta kuɓuce, kar ka yarda da duk abin zai taɓa maka lahira. Amma in abin zai taɓa maka duniya, kar ka mai da hankali a kai. Iya ƙoƙarin ka ne za ka kare kanka, amma ba nan ne bala'i ba.
Bala'i na nan ga abin da zai taba maka lahira, ya taba maka addini. Wannan shine abin da muka karanta, ɗan ƙarin bayani dangane da wannan hadisi. Yau za mu tashi wa an Ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala lamma kana yawmu Hunainin athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nasan fil qisma فأعطى الأقرع ابن حابس 100 من الإبل، وأعطى عيينة ابن حصن مثل ذلك، وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل: والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد بها وجه الله. سبحان الله. Wannan hadisi daga Ibn Mas'ud. Wannan hadisi ya kamata mu shi kallo da idon basira. Baka hitar da ma'anar wannan hadisin sai ka kai ƙarshe. In ka so ka yi kwange za ka yi a adalci, ka je ƙarshen hadisin, shi zai sa ka fahimci inda aka sa gaba. Bari mu ci wannan hadisi daga Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin manyan malamai, daga cikin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qal Ibn Mas'ud ya ce lamma kana yawm Hunainin, yayin da aka je yaƙin Hunain, athara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama nasan fil qisma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita wasu mutane a rabon ganima. Da aka samu ganima, manzon Allah zai raba. Wajen rabon sai ya fifita wasu akan wasu. Ya aka yi rabon? Manzon Allah ne da yake yi kullun. Ka yi ƙoƙari ka samu yadda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi har da sahabbai, malam, su faɗi yanda suka yi haka aka yi. Ta kowace hanya in ka duba addinin nan namu, haka zaka gani. Ba mu da wata mazauɗa. Wallahi sai mun kai zuciyarmu tana gamsar da mu in manzon Allah ya faɗi sama da abin da muka gani da ido karara. Wallahi kafin ka iya fita. Wasu da ba su samu wannan imani ba, irin su masussuka ko kaga irin da yake barna a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da hankali yake aunawa, wani lokaci kuma yayi lore, wani lokaci yayi jahilci, wani lokaci kuma ya hada da ƙarya. Abun mamaki, yanzu ga masussuka jiya yana cewa, saboda mu abinda muka yi imani da shi, ɗan uwa, ba mu bari wannan addini a bata shi. Abinda muka fahimta kuma, wallahi wannan shine musulunci. Tsayan uwa, ba fitina bace, addinin haka yake. Duk wanda zai kawo mishi hari, kai hita batun wanda zai kawo maka hari, mu ba ruwanmu da wanda zai kawo mana hari, ko zagi ko me, duk ba ruwanmu da wannan. Mu shi dai wannan addinin ake so a bashi lamai lafiya yanda manzon Allah ya bashi. Nan da wani ya zo ya mai hawan kawara, to shi don ai mishi hawan kawara ba laifi aka yi ba. To masu suka jiya wai shi ya da confidence, ya fito da ƙarfi, wai yana ganin ya gama da musulmi, cewa ya ɗauko Muslim ya zaro wani hadisin Samra. Abun mamaki, rashin wayewarsa ce. Da ya kalli manzon Allah ya faɗi maganan nan, ko sahabbai suka ruwaici maganan nan, ba wanda ya ga shubha a ciki. Muslim ya rubuta shi a cikin littafin shi. Muslim ko hankali dai ya fi ka kasani wasu suka ko kuma malamai da yawa, ga Imamun Nawawi ya zo sharhin hadithin ko. To me ya faru? Wannan hadisi shi yake cewa na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama akthara min alfai me salatan, sallaitu ma'ahu ko sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama akthara min alfai mi salatan. Da yake an kawo ba hadisin a cikin babin mi Juma'a, to na ya samu dama Sai ya ce to kun gani abin da ya samu ke karyata wa'annan hadisai, yanzu ga wani hadisi don ku gane wa'annan makaryata ne. Wa iyazu billah. Ga wannan sahabi ya ce wai yayi sallah sama da yayi sallar juma'a sama da 2000 bayan annabi. Sai ya ce abin da aka ruwaito muna ba a wajabta sallar juma'a ba sai da aka yi shekara ɗaya bayan hijira. To daga nan kuma sun ce shekara 23 manzon Allah ya yi. Bayan wannan shekara tera ya bar duniya. To ina 'yan boko a ɗauka kuletu a lissafa kamar yadda ya ce. Yanzu juma'a nawa za mu samu a cikin shekara 9? Duk sati dai ake yi ko duk wata rabi juma'a 4. Ya yi lissafi ya ce to kaga gaba ɗayan sallar juma'a da manzon Allah ya kwata-kwata 400 ko da 80 da wani abu ya lissafa. To ga Muslim ya rawaito hadisi wai Samra ya ce wai ya yi sallar juma'a bayan annabi sama da 2000. To sai dai ko ba kasa masu suka sai dai ka tsine mai, amma dai ka san nan kam gaskiya ya faɗi. Haba malan, haba malan, sallah fa bawan Allah nan ya ce sallah, bai ce sallar juma'a ba. Wani irin zalunci ne ko? Ai zalunci ne kamar da sallar cewa ta juma'a ce. Kada lissafe lissafe, ai shekarunsu gaba ɗaya 23, gaba ɗaya an haɗa sallar juma'a da an kai koda tun daga zuwan shekin sallah bata kai 1000 ba, bata kai 100 kaza, kawai dai yayi ta lissafe lissafe. Wannan zalunci ne baki da jahilci. Abinda hadisin ke nufi, Imam Nawawi ya sharhin hadisin, yanzu ya nufin sallar juma'a kaɗai a bayan annabi? Ina salloli da yawa tun daga khamsu salawat har juma'a, in ma kace har sallar khusufi da sallar jana'iza duk wallahi baka yi ƙarya ba, duk ya haɗe gaba ɗaya yace na yi sallah sama da 2000 bayan manzon Allah. Sai ya ce wai ta juma'a ake nufi don yayi sheri ya ɓata hadisin annabi. Da haka dai ake taɓarna, haka dai yake taɓarna cikin addinin Allah, saboda babu abun da ya sani da bakin zalunci irin nashi. Jama'a kun gane ko? Ko kun karo da wannan magana ƙarya ce. Sahabin ka duba ka gani, ai ya karanta, ka duba nassin hadisin, sallaitu ma'ahu ko sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama akthara min alfai salatan, ga na kira. Kai wani irin mutum ne ma kai wasu suka sai mai da ita juma'a, wai wata juma'a ce, tunda baban juma'a ne, magana sallar juma'a ake yi. Haka ne malam, ko qur'ani ai haka yake magana in baka sani ba malam. Allah tsare mu da bata. To mu je wannan kaso da manzon Allah shi yayi shi. Ai kullun zuciyarka ta sallama wa manzon Allah duk yanda yayi, wallahi shi a daidai malam, baka wawantar da mutane. To dubo dai, yace fa'aqal Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibli, sai ba wani bawan Allah mai suna Aqra ibn Habis raƙuma 100. Don Hunain an samu raƙuma sosai da awaki da tumaki. Wa da Uyainata ibn Hisnin mithla zalika, shi ma Uyaina aka bashi irin wannan. Wa da nasan min ashrafil arab, ya samu wasu mutane daga cikin mi manya-manyan Qurayshawa, jagorori zu'ama daga cikin mi Qurayshawa, sai ya ba su. Wa atharahum yawma idhin fil qisma, wannan rana dai kaga an ce yawma idhin, a wannan ranar, don ba haka ake kason ba, a wannan ranar sai fifita su da kaso mai yawa, sai ba Ansarawa ba a ba su wani abu cishi ba. Jama'a kun ji da manzo Allah ya kasa. Duk wanda ya san Muhammadu Rasulullah ya san iyakar adali ke. Kuma mu sani ba koyaushe ne ba musawat a cikin alqisma, daidaita mutane a cikin kaso, ba koyaushe ne yake zama adalci ba. Al'adl shine sa abu a muhallinsa. Yanzu kana da 'ya'ya ko guda biyar, Wannan shekarar shi ta 20, 15 dai, wannan shekarar shi 2. Tsakaninka da Allah, in zaka zuba musu abinci, adalci shine kowa ka zuba mai iri ɗaya? Me adalci? Ka zuba ma kowa bakin gwargwadon shi. Ga wannan dai mai hankali, wannan shine al'adlu malan, sa abu a muhallin shi, yin abu yanda ya dace. Kuma wallahi shine manzon Allah yayi. Jama'a, kun gane ko? Don kada shi haka kama ka. Faqala rajulun, sai wani mutum daga cikin Ansarawa sai ya ce: "Wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha." Wannan kaso babu adalci a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ma urida fiha wajhullah, ba ma don Allah aka yi ta ba, ba a nufaci Allah da wannan kaso ba, manzon Allah ne ba yayi. Fa qultu, Ibnu Mas'ud shi da ya rawaito hadisin sai ya ce, ni ko sai na ce mai: "Wallahi la ukhbiranna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam." Hada rantsuwa da taukidi, wallahi sai na gaya wa manzon Allah. Yanzu nan za ka gano ba munafurci ba ne, ba gulma bace. Domin me? Ya riga ya gaya mai, kai, wallahi sai na gaya wa manzon Allah wannan magana da kai. Mu riƙe wannan magana, ba zuwa ya kawai ya zame ya je su suɗa ko? To da tun nan mutum ya nemi sulhu da shi, sai a yi nasiha a wuce wurin. Amma bari mu ji ƙarshen hadisin, don in ka tsaya nan ka zama magulmaci akan wannan gaba ta farko, ba kai ƙarshen hadisi ba, sunanka azzalumi ko? Bari mu ji ƙarshen hadisin. Shikenan, Ibn Mas'ud ya ce: "Fa ataituhu fa akhbartuhu bima qala." Sai na zo manzon Allah, sai ko na bashi labarin abin da wannan bawan Allah ya faɗi. Yace: "Fataghayyara wajhuhu." Nan take fuskar manzon Allah ta canza, hatta kana kasarfi, hatta zama yadda ka san an yi rini, an yi jima. Eh, rini ja, fuska ta kada. An zo mishi da wannan labari, wane wane ya ce baka yi adalci ba. Ka duba, an ce kala rajulun, aka ɓoye sunan shi. Kun ji yadda ake yi, yan uwa. Kaga ɓoye sunan shi ma wani abu ne da nuna maka mi adalci na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kullun ba sa sakin wani abu ya zama ya haɗa wani da wani faɗa. Ibn Mas'ud ma bai yi nufin haka ba. Bari mu ji. Thumma qal, sai ya ce: "Faman ya'dul idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu?" To yanzu idan Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, don ka gane cewa wala yantiqu anil hawa, ko su aiki baya na son zuciya, ba ma kaulu ba ma. Don haka wannan kaso Allah ne ya sa shi kenan ko? Saboda haka ya ce idan Allah da manzo, Allah da ya sa a yi haka, manzon da ya yi aiwatar, in ba su yi adalci ba, duk duniya wa zai yi adalci? Akwai? Daga babu. Thumma qala, manzo Allah daga nan da ya samu sai ya ce: "Yarhamullahu Musa." Allah ya jika Annabi Musa, Allah ya mishi rahama. Qad udhiya bi akthar min hadha fa sabar. An cutar da shi da abin da ya fi haka, amma sai ya yi haƙuri. Kaga kenan manzo Allah ya ji ba daɗi tun daga fuska ta canza. Ibn Mas'ud ya ce: "Fa qultu," ni ko sai na ci, "la jarama la arfa'u ilaihi ba'daha hadithan." Yawwa jama'a, kun ji kan ƙarshen hadisin ya bayyana muna. Yanzu Ibnu Mas'ud waccan ƙara da ya kawo yayi nadama a kanta. Har.
Har aka bar duniya ba wani sahabi da ya ce wannan magana da Ibn Mas'ud ya yi ƙarshe ba ita bace daidai. Akan haka, in ka ɗauki wannan hadisi ka zama munafiki, har ka kai munafurcin ka ka zama annamimi. Don wallah, mai irin wannan ɗabi'a yana daga cikin waɗanda za a yi ma azabar kabari. Wallah, idan baka tuba ba da zama annamimi, musamman abin da shafi malami da ɗalibansa. Ka zo ka samu malami da ɗalibansa suna zaman lafiya da mutunci, don kana so ka samu shiga, kwakwalwarka ko ba ta ɗaukar addini, baka ganewa, sai ka ɗauki wannan salo na bari ka haɗa shi da mi da ɗalibansa, ka tarwatsa komi. Lalle ilalla, in baka tuba ba, wallahi sai a maka azabar kabari. Muna kiran ka ka tuba daga wannan muguyar ɗabi'a. Kuma kaga haɗari, ka je ka samu malami na zaman lafiya, ka saki maganganu, wane ya ce maka kaza, wane ya yi kaza, ka birkita mai lissafi, ya shi ma iyalansa da shi kowa ya rasa gane kan kowa. Duk duniya babu bakin azzalumi irin ka, kuma ƙarshe sai a yi maka azabar kabari. Kuma duk ɗalibin da ka raba da malaminsa ba zai yafi ma ba, wallahi sai an je lahira a yi wannan shari'a. Eh, don haka kiran ka da muke yi, wannan annabimanci da ka sako gaba, ka ci gaba da yi, eh, ka haɗa malami da ɗalibansa, ka tsallake ma ka haɗa wani ma da abokanansa, ka sakin maganganu, ka ɓata al'amarin mutane, ina rantsi maka da Allah sai an yi ma azabar kabari ko ka tuba. Jama'a mun gane? Allah sa ta kai gare shi. Wannan shine hakikanin annamimanci. Kaga Ibn Mas'ud ko da ya faɗi magana ga manzon Allah, ya ga ta ɓata mai rai, sai yayi azama. Bari ku ji ma'anar wannan magana. Larabawa suna amfani da wannan ibara, la jarama ay haqqan wa azaman. La jarama la arfa'u, wallahi haqqan wa azaman, na tabbatar na yi azama, na yi niyya, na yi nadama har abada. La arfa'u ilaihi ba'daha hadithan, ba sake gaya mishi wani labari ba irin wannan, inji Ibn Mas'ud. Akwai wanda ya masa inkari? Duk shuruh na wannan hadisi ka je ka duba ka gani. Amma kai baka iya rayuwa sai ka faɗi, ka yi iya ƙoƙarinka, duk wani abu da za ka yi ka faɗa wani ya samu matsala da wani, wallahi tallahi in ba don neman yardan Allah ba, kar ka faɗa, ka kame harshenka. In ba haka ba, daga cikin abin da mi za a yi maka azabar kabari gobe kiyama. Jama'a mun gane, daga cikin sababin yin azabar kabari akwai wannan. To duk wannan munafurce munafurce ne da kake ta yi, kana cutar da malami ne da ɗalibansa, ba ɗaliban kawai ba. Shi malamin kana shi zaman lafiya, ka ɗauko labari ka gaya mai, rai ne ya ɓaci, ya ji zafi, ya samu damuwa. Kai maci amana ne. Ga Ibnu Mas'ud ya nuna abin da ya manzon Allah bai ji daɗi ba, ya ce wallahi yayi azama har abada ba zai kara gaya mishi irin wannan labari. Tun da gashi fuskar manzon Allah ta canza. Kai wani mai mutum na zaman mutumin da ya ɗauko labarin wani ya zo ya kawo maran ka ya ɓaci, in akwai azzalumi shine. Jama'a mun gane wannan? To kira muke yi, wannan shine dama aikin mu. Mun bayyana maka ka tuba, ka ji tsoron Allah, ka tuba. In ba haka ba, wallahi azaban kabari na jiran ka gobe kiyama. Wallahi sai an yi ma. Kun san azaban kabari ba wai kafiri kadai ake yi wa ba, har wani zai tsallake ma ana mai. Wani sai ya sha bakan wuya kafin ya bada ansa, sai ya sha azaba. Wani kuma ya tsallake ba tare da azaba ba, wani azabar ta daɗe, wani kuma ba yawa. Wallahi har wanda zai ansa daga cikin wanda za su bada ansa a kabari, akwai wanda sai an musu azaba ai. Kar ka so azaba malam, komi ƙarancin ta inda ta Allah ce subhanahu wataala. Kai ƙoƙari ka tuba, ka nemi yafiyar Allah subhanahu wataala. Kai takhallus ga waɗanda ka zalunta, ka raba su da malamin su don ka samu shiga. Kuma ba ka shiga, wallahi har abada albarka dai kai kam ba za ka yi ba. Wallahi Lalacewa kai yanzu ka fara gani, ƙarshe ba zai yi kyau ba. Amma bari ku gani, ko ba mu da rai, wallahi sai kun gani. Allah ya sa sako kai gare shi. Jama'a, mun gane wannan? Kun fahimci wannan magana ko? Aga Ibnu Mas'ud ga abin da ya faɗi kawai: la jarama la arfa'u ilaihi ba'daha hadithan, ay haqqan wa azaman, lan arfa ilaihi ba'da dhalika hadithan haqqan la muhala. Asalin jumla da Laraba suke ɗauka wannan suna amfani da ita don wannan lace annafiya kawai jarama. A harshen Larabawa in sun ce jarama ko haƙƙan wa sabata, har abada tabbas na yi azama ba zan ƙara kawo annabi irin wannan labari ba. Sai in baka son mutum zaka ci gaba da kawo wannan cututtuka. Don haka kai ne babban makiyi a gurinsa, kamar za mu zo mu gani ko a nan duniya ya bayyana ko an je lahira ya bayyana. Irin waɗannan mutane ba in ba tsinuwar Allah ba zai same su? Sai dai tsinuwar Allah wallahi. Wa qawluhu, mala ya ce wannan magana tashi tace kasarfi huwa bi kasr sad al muhmala, da yin kasara ga sadun. Kasirf ko to kasirf, na'am, hasan, huwa bi kasr sad kenan, kasirf al muhmala, wa huwa sibghun ahmar, shine jan rini ko idan ka san miyan goro haka fuska fa manzon Allah ta zama. Tsakaninka da Allah wannan duk bai zalunci al'umma annabi ba ma. Ka gani, ka saki magana za ta bata wa mutum rai, ka raba shi da ɗalibansa, duk ka zalunci al'umma annabi. Ai ga Ibnu Mas'ud shi da yake sahabin annabi ne, kaga nadama yayi, bai ɗauka haka abin zai kasance ba, amma yanda ya gaina yin manzo Allah ya ce to wallahi daga yau ku ban za ta kawo mai irin wannan labari da ba zai mishi daɗi ba. Ibnu Mas'ud sahabin annabi. Don haka in ka ɗauki maganar farko ba kai ƙarshen hadisi ba, sai dai ka zama azzalumi rikakke, don baya fassaruwa gaba ɗaya ma'anar shi ya fito fili sai an kai ƙarshen hadisi. Jama'a, mun gane ko? Wannan kenan. Mun fahimci wannan hadisi jama'a. Sai hadisi na gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza arada Allah bi 'abdihi khairan ajjala lahu al-uquba fi dunya, wa idza arada Allah bi 'abdihi ash-sharr amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafiyahu bihi yawm al-qiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama inna 'idhama al-jazaa ma'a 'idham al-bala, ma'a 'idham al-bala, wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukht. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Muhammad Nasir Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihi. Mun gane yayi. To me ma'anan hadisin? Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza arada Allah bi 'abdihi khairan ajjala lahu al'uquba. In Allah na nufin bawansa da alkhairi, sai ya gaggauta mai uquba a nan gidan duniya. Jama'a, kun ji ai? Malam, soyayya ce ga Allah ya jarabe ka. To yanzu ka gano Allah yana son ka malam, ba sharri a ciki ko kaɗan. Malam, duba da kyau. Shi yasa yanzu ku duba a Najeriyance, a arewacin Najeriya na musulman waɗanda Allah ya fi su suka fi yawa ko sama da kudanci ko, don ba kowa ne na Allah ba. To ku duba, mu muka fi son jarabawa. Shi yasa wani wanda bai gane Allah ba, bai gane addinin Allah ba, sai ce ɗan kudu sun fi mu, sun fi mu wayewa, su abun su da tsari yasa suka yi zaman lahiya. Ko malam, baka gane ba dai, sake lissafi, kai kuran lissafi. Mu zunubin mu ne ake kakkaɓewa, don Allah baya so ya kuna mu, insha Allah.
Wallahi mala, in Allah yaka musulmi to soyayya ce, yana son ka ne. Duk wanda Allah yake so, in yayi laifi a nan sai a lallasa shi a nan, a yi ta ta ƙari a nan, don ya fi sauƙi sama da azabar lahira. Ko kai ka fi son haka? To ina sharri a ciki? Jama'a, kun ji ko? Wa in Allah ya nufi bawa da alkhairi, sai gaggauta mai hukuma nan. Da yayi laifi sai a yi mai azaban nan, da yayi, da yayi, sai ya mutu lahiya lau. Akwai alkhairin da ya kai wannan? Amma wa iza arada Allah bi 'abdihi sharr amsaka anhu bi dhanbihi. In ku Allah nufi ka sharri, sharri zai same ka, to sai duk zunubin da kai shikenan sai kai ta ci gaba, sai riƙe maka zunubanka kawai. Wallahi duk abin da kai alkhairi zai biyo ma baya. Shi yasa wani daga cikin mutane idan yana saɓon Allah, yana zina, ya fi samun arziki. Wani kuma nan da ya zina, kafin ya samu ya warware sai ya jibin goshi ko. To haka abun yake. Wallahi mai da hankali, in ka saba wa Allah bai so ya kuna ka lahira, nan zai taba ka, nan zai kwankwasa ka. Amma in ka ga ya ƙyale ka bayan ka saba mai, ba jarabawa, kawai komai rayuwarka simple, kana ƙara kana ganin ma yana son ka ne, wallahi kiwon ragon layya ne malam. Kaga ragon layya ana ware shi cikin dabbobi, a fifita shi da mi, da dusa, da kaikai, da gareri ko. Wallahi irin wannan ne Allah yake ma. Maka jarabawa ba sharri bace yan uwa. Kada ka nemi rayuwa wadda babu jarabawa a ciki, akwai taɓewa a ciki. Na'am. Manzon Allah ce hatta yuwafiya bihi yawmal qiyama. An yi haka ne don mi? A cika mai shi ranar kiyama. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya ce inna izamal jazaa ma'a izamil bala. Jama'a, girman gwargwadon bala'in ka gwargwadon ladarka. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Shi kam Allah in yana son mutane zai jarabe su. Kamar radiya, wanda ya da wannan jarabawa bai yi tunzuri ba, ya sallama wa Allah, ya yadda, falahu ridha, to sai Allah ya yarda shi, yardan Allah ko ta tabbata gare shi. Ma waman sakhita falahu sukhtu, duk wanda ko yayi fushi, yayi tunzuri, to shikenan sai fushin Allah kuma ya tabbata gare shi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, hadisi ne sahih. Kuma mun gane wannan, kada dan adam ya tsaya yana ganin wai shi wanda bai samu jarabawa ba shi a cikin alkhairi, shi ko da samu jarabawa shi kenan inna lillahi wa inna ilaihi, yana cikin, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba mun gane wannan ko? Na'am. To sai hadisi na gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana binun li Abi Talha radiyallahu anhu yashtaki, فخرج أبو طلحة فقبض الصبي، فلما رجع أبو طلحة قال: ما فعل ابني؟ قالت أم سليم وهي أم الصبي: هو أسكن ما كان. فقربت إليه العشاء فتعشى، ثم أصاب منها، فلما فرغ قالت: واروا الصبي. فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال: أعرستم الليلة؟ قال: نعم. قال: اللهم بارك لهما. فولدت غلاما، فقال لي أبو طلحة: احمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم وبعث معه بتمرات، فقال: أمعه شيء؟ قال: نعم، تمرات. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم فمضغها، ثم أخذها من فيه فجعلها في في الصبي، ثم هنكه وسماه عبد الله. متفق عليه. Wa wannan hadisi daga Anas, Allah ya kara masa yadda, qal ya ce kana ibnun li Abi Talha radiyallahu an, akwai wani ɗa ga Abu Talha, Allah ya kara masa yadda, yashtaki, ba shi da lafiya. Fa kharaja Abu Talha, wata rana kawai sai Abu Talha sai ya fita, ya san bai da lafiya, sai fita ya bashi. Fa qubida as-sabi, bayan ya fita sai aka karɓi ran yaron. Kaga ya bashi bai da lafiya, ya sani, amma ya fita. To yana fita gida sai aka karɓi ran wannan yaro. Falamma raja'a Abu Talha qala: ma fa'ala ibni? Da ya dawo ya ce, ya jikin ɗana? Qalat Ummu Sulaim, mace mai kamar maza wannan buyar Allah, Ummu Sulaim. Wannan mata fa ka bi tarihi zaka ga ta da abun ban mamaki wallahi malam. Wa hiya ummu sabi, kuma ita ce uwar yaron, ba wai dan riko ba ne. Shi kuma ya tambaya ɗanai, sai ta ce huwa askanu ma kana, ai yanzu ya hida natsuwa. Kaga wannan shi ake ce ma tauriya, ka faɗi magana mai harshen damo, amma ga wanda haka su ta fara faɗawa a tunani dai, irin wanda Annabi Ibrahim ya yi akan Saratu ko ya ce ‘yar uwata ce. Abin da yake so ya fara faɗawa a kunnen sarki, ‘yar uwa ta jini, amma shi na nufin ‘yar uwa ta musulunci, da ‘yar uwa ta musulunci. Magana mai harshen damo ka faɗe ta, duk da manzo Allah ya kira wannan da sunan ƙarya. Su annabawa suna gudun hatta tauriya su haɗu da Allah da shi. Kaga akan ta Ibrahim zai ce ba zai iya ba, yana tunanin me Allah zai bai akan wannan matsala, saboda sanin Allah da yi subhanahu wata'ala. Tace ai yanzu ya fi da natsuwa ko, tunda da ba lahiya ana dan motsi, yanzu kuma dip. Ai da gaskiya fi da natsuwa tunda bai motsi ko. Kuma rasuwa fa yayi, mace ce, ɗanta ne, mijinta ne, ɗansa ne. Allah sarki. Yanzu ka duba wannan mata, tunda an dawo da daddare ne za a kwanta ko zai iya kwanan bakin ciki, bari ta kare wannan ita, bari ta ɗauki wannan ita kaɗai. Malam, kullum za a nemi mata aure ba wai kawai kyali-kyali ake dubawa ba malam. Wace ce? Ka san tarihinta, me ɗabi'unta, taimakawa kanka. Dubo wannan boyar Allah da ta faɗa mishi haka, faqarrabat ilaihi al'asha fata'asha, don ya ƙara gamsuwa da maganar cewa ya fi da natsuwa, ta kawo mai abincin dare kuma ya ci abinci. Ta kawo abinci, a yanzu ai ya fi da ma natsuwa ma, ga abinci, ta kawo mai abinci, ya ci abinci. Yanzu kila da duk wannan ba zai ciyu ba fa. Eh, don ta sai yana son shi. Shikenan, summa asaba minha, har ma yayi jima'i da ita ma, sai da aka sadu. Ka kusa inda an zana mutu yaro ina magana saduwa. Falamma faraga, ana gama wannan kaf, qalat, ta ce waru sabi, to sai a je abin da yaron nan. Kaga wannan magana, falamma asbaha Abu Talha ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Abu Talha ya waye gari abin bai mai daɗi ba abin da ta yi, sai wajen manzon Allah, bare je kai ƙara. Fa akhbarahu, sai bashi labarin, kaji abin da wance ta yi mun fa. Fa qal, sai manzon Allah ce, arastumul laila, ci an samu kwanciyar aure a wannan dare? Ad-dukhulu bizawaj, eh ko wannan ba wai gundarin aqdun nikah ba ne, ad-dukhul bizawaj jima'i ne, kwanciyar aure ne. Laraba suna amfani da kalma akan auƙulla aure, ma in sun faɗi wannan abin da ake nufi jima'i. Shin kun yi kwanciyar aure? Yace na'am. Qal, sai annabi ya ce, Allahumma barik lahuma, ya Allah ka sa musu albarka a wannan kwanciyar auren. Fa waladat gulama, sai aka yanke magana nan take kawai. Na wannan an samu ciki ma har an zo an haihu. Za mu zo mu ji labari ya aka yi aka haihu shi ma ko shikenan. Faƙala li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce da ni, in ji wa? In ji Anas da yake ba da labari. Ce sai Abu Talha ya ce da ni, ihmilhu hatta ta'tiya bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ɗaukar shi ka kai mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka je wajen manzon Allah. Wa ba'atha ma'ahu bi tamaratin, sai tura shi da wasu dabinai. Faqala, sai manzon Allah ya ce da shi, a ma'ahu shay, tare da shi akwai wani abu? Qala na'am. Ana zai ce eh, tamaratu, akwai dabinai da zo da su. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fa madaghaha, sai manzon Allah ya karɓa, sai ya tattanna su da haƙoransa. Shi manzon Allah ya sa dabinai ga baki, ya tanna, ya tanna, ya tanna, suka yi laushi. Thumma akhadhaha min fi, sai ya ciro su daga baki ne da hannu. Faja'alaha fi fiyyi sabiyyi, sai sa su a bakin yaron. Thumma hannakahu, sai mishi tahniki, ya manna su a dasashin sama dan kaɗan da miyan da dabinon zaƙi-zaƙin, sai zuba mai sunan a dasashin sama haka a hankali kuma ɗan kaɗan. Wasammahu Abdullah, sunan shi Abdullahi. Wannan hadithi ɗaya daga cikin hadisan da Ibn al-Qayyim ya tattaro su, ya haɗo gaba ɗaya da mi in an haifi yaro ga abin da ake masa. Ana mishi mi kiran sallah a kunne, a mishi iqama wato a dama, a mishi iqama a hagu, sai a tattara dabino a ɗiga mai. In ba dabino, a samu da abu mai zaƙi ko zuma ce a ɗiga mai, ya zama shine farkon abin da zai ci a cikin tuhufa nashi. Ko duk da hadisai rututu ya zubo akan mi wannan. A bincike na malamai ya nuna cewa duka ba wani hadisi da ya inganta banda wannan hadisi na mi na at-tahnik. Ko Imamun Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisi sai ya ce ya halasta wani ma ya yi tahnik ga jariri, amma wanda ya fi dacewa ya yi shine uba ko uwa tattuna dabino, farkon abin zai fara shiga a bakin yaro kenan, cikin cikin yaro. Malamai da dama sun yi wannan maganganu, amma wasu malamai almutahaqqiqun kamar Sheikh Ra'is Allah malam da ya zo sharhin wannan hadisin shekaru da yawa sama da 10, sai ya ce muna wannan hadisi babu dalili a cikin sanami na mu dingeyin tahnik yayin da muka haifa, domin lalle ya tabbata annabi yayi wannan tahnik, ba shi ɗaya ba ma, amma wannan khususiya ce ga manzon Allah. Kuma inda muka gane gaskiya ne abin da ya faɗi, ya ce babu sahabin da ya taɓa yi da kai ne. Cewa za mu saki sahabbai mu yi gaban kanmu, ko inda ba khususiya ba ne na annabi, da sahabbai za su fara rikawa su yi, ko sai mu biyo baya mu ma da yi. To kenan kar ka ɗauki yaron ka kai mu wani wai da sunan wai bawan Allah mutumin girki, Wallahi zai yi maka puzzling yaro da poison. Miyan manzon Allah, abu biyu ake buƙata ga tahnik sannan ya tabbata. Na farko dabino, na biyu miyan manzon Allah. Akwai su yanzu? To shikenan, Zamzam ai annabi ya ce lima shuriba lahu, wannan wani abu ne daban. Ko kai annabi ya ce in ka sha da nufin kana da wata buƙata ka roki Allah, sai Allah ya biya ma. In wannan ne haka ba mu ce komi ba, amma da sunan dai an haifi yaro ai mai addu'a kawai. Don haka babu kiran sallah a dama, babu iqama a hagu, babu tahnik. Wallahi duk mun yi amma mun watsar. Jama'a kun gane? Yawwa. Wallahi malam, ba yanda za annabi yayi abu sahabbai su watsar da shi, sai sun yi. Amma sun fahimci khususiyar manzon Allah. Ai ga su da rai suna nan, ɗiba ake ai wajen manzon Allah tunda yana nan. Mu ko yanzu baya nan ko? Akan haka ba wani tahnik kuma. Jama'a kun gane? Eh, amma in akwai wanda yake ganin eh ana yi a sunnance, to wallahi ya zo mu ji ko ya riko manhajut talaqqi wal istidlal tare da wa'annan hadisan ya zo. Jama'a, an daina kwasa karan mahaukaciya. Wallahi ɗalibi dole ya ƙoƙari ya je ya bi manhajut talaqqi wal istidlal don ya san ta ina za a bashi, in an bashi daidai aka bashi ko ba daidai ba. Malam, a daina yanko magana kawai a faɗi, a tantance ta. Malam, sahabbai sun fi kowa fahimtar annabi, ba wani sahabin da ya taɓa yi. Yawwa, in akwai kuma sai a kawo, da mun samu wallahi ma za mu ci gaba da yi, amma khususiyar manzon Allah ce. Kai in kana za ka yi fazilin yaron ka da miyau, amma miyan manzon Allah su ne albarka ko? Yawwa. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata ruwaya ta Imam Bukhari na wannan hadisi, qala Ibnu Uyayna, Ibnu Uyayna cewa yi, fa qala rajulun min al ansari, wani mutum daga cikin mi Ansarawa ko, fara'aitu tis'ata auladin, ya ce na ga ƴaƴa tara, kulluhum qad qara'ul qur'an, yani min aulad Abdullahi al-maulud. Yace na ga ƴaƴansa guda tara, tunda manzon Allah ya sa albarka ai ko, na ga ƴaƴansa wajen guda tara duk ma da ta Qur'ani, ƴaƴan shi wannan Abdullah. Tunda miyan bakin manzon Allah shiga mutum mana ai albarka ta kai. Kai ko miyan ka wace akwai albarka ciki? Ba wanda ya ce. Ko ya riƙe miyau ne jama'a, tunda ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane ko? Yawwa. Wa fi riwayatin li Muslimin mata ibnun li Abi Talha. Bari mu karanta wannan ruwayar, sauran cikon bayani wani sati sai mu karasa na wannan hadisin saboda lokaci ko. Na'am. Wa fi riwayatin li Muslimin mata ibnun li Abi Talha min Ummi Sulaim, faqalat li ahliha la tuhaddithu Aba Talhata bibnihi hatta akuna ana uhaddithuhu. Wannan boyar Allah Ummu Sulaim ce ma mutanen gidan ta yi to, inda sun suna da labarin ya rasu yaron, kar ku gaya wa Abu Talha labarin rasuwar wannan yaro, ku banni ni in gaya mai. Ta da hankalinta ita wannan mata. Faja'a, yana zuwa, faqarrabat ilaihi asha'an, ta gabato mishi da abincin dare, fa akala wa shariba, yacci ya sha, thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasanna'u ko qabla dhalik, ta yi mishi irin abubuwan da da ba ta yi mai irin su na jan hankali da hidima da lallashi da alkhairai. Fa waqa'a biha, sai afka mata kawai, aka yi jima'i. Falamma an ra'at annahu qad shabi'a wa asaba minha qalat ya Aba Talha, da ta ga ya koshi kuma yayi jima'i da ita, sai ta ce da shi, ya Aba Talha, ara'aita law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahli baitin Faɗalabu ariyatahum alahum an yamna'uha. Ba ni labari, mutane ne ka aro kayansu, sai kuma suka zo karɓar kayansu da ka aro, shin za ka hana su? Kun ji tambaya na wannan mata ko? Qal, dole ansa kenan, la, a'a, ke ku ina a bani kayan aro kuma a zo karɓa in ji haushi in hana? Faƙalat, ta ce, fahtasib ibnik, ka nemi ladan ɗanka a wajen Allah. Bayan an gaya mai ya koyo shi natsuwa, ka nemi ladan ɗanka a wajen Allah. Qal fa ghadiba, ana zai ce sai ya fushi. Thumma qala, sai ce da ita, taraktini hatta idza taladdahtu thumma akhbartini bibni. Kika ƙyale ni sai na yi jima'i da ke, na yi kwanciyar aure da ke, na kika bani labarin wai yaro na ya rasu. Fanṭalaqa hatta ata Rasulullah, kawai sai ya kama hanya sai da ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhbarahu bima kana, sai ba shi labarin gafa abin da yake wakana. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah kawai ce mai, barakallahu lakuma fi lailatikuma. Tunda har ka ce an yi jima'i, Allah ya sa muku albarka a wannan daren naku. Malam, abin da Allah karɓa kayansa ko? To nan za mu tsaya don hadisin kaga ko wannan cikon bayani, kada mu mai gaugawa. Malam, akwai sauran lokaci? Babu ko? Bari mu tsaya haka. Eh, hadisi bai kai ƙarshe ba, amma abin da muka karanta dangane da hadisin farko, yan uwa, wannan hadisi da muka karanta na farko na wato Ibn Mas'ud da ya kawo ƙara wajen manzon Allah akan wani abu da aka gaya manzon Allah. Mu sani abin da manzon Allah ya yi na kaso ba zalunci ba, a'a, wata hikima ce ta shari'a. Kula da kyau. Kuma wannan musulmai ne, Ansarawa, muminai ne, ba munafukai ba, ba kamar wancan Zulkhuwaisira ba da shi kawai kai tsaye gaya manzon Allah, ya Rasulullah, i'dil. Ka gani, wannan khawarijanci ne. Kuma wannan mutum da yan bid'a ke ƙoƙarin su manna wa Ahlus sunna shi, Ahlus sunna minhum bari'un bara, wallahi la min qaribin wala min ba'idin, ba su da alaka da shi. Kuma za mu zo a kai. To ba wancan ba ne, wannan daban. Wa'annan Ansarawa ne. Kuma suwaye ne manzon Allah ya ba wannan kaso? Eh, sabbin shiga musulunci ne. Suhail bin Amr ko Abu Sufyan, Safwan ko Ibn Umayya ko Ikrama, ko ba haka ba? Manya-manya ne a cikin Qurayshawa a wannan lokacin, don an kashe su Abu Jahal, su Utuba, ko wayannan su ne manya. Yanzu ana lallashin zukatansu ne, mu'allafatu qulubuhum da Allah kaje yana faɗi, lallashin zukatansu ake. Sai manzo Allah ibi ganimar da yawa ya ba su. Sai Ansarawa suka koka. Su kuma annabi ya san imanin su dafaffe ne, kafaffe ne, ba wani abu za su girgiza, sai ya hana su. Sai ba wai nan ba magana bace ta wai ƴan uwan shi ya ba, ba magana bace ta waɗanda yake so ya ba, a'a, ai shi ma bai ɗauka ba ko balle a ce son zuciya yi. A'a, yanzu sun shiga musulunci, bari a lallashe su da wannan. Kuma wannan shine adalci ai, ko ba koyaushe ba ne ka karaba daidai ya zama adalci, ko ba haka ba? Don kana da 'ya'ya da manya da ƙanana, baka cewa abin da ka ba ɗan shekara 2 za ka ba ɗan shekara 15, baka da adalci. Kaso kullun adalci a cikin kaso, kowanne a bashi daidai da shi, a sa abu ga muhallinsa. Yanzu kawai 'ya'yanka ne da sallah ta yi, wannan ɗan shekara 15 za ka yi mai ɗinki, shi kuma zai ci yadi 3.
Shi ma ɗan shekara 2 sai ka ce sai adalcin za kai ka so mai yadi uku, tela ɗinka mai haka nan. Kaga wawa kake ko? Jama'a, mun gane? Ba shine adalci ba. Adalci sa abu a muhallinsa. Saboda haka Ansarawa imanin su kafaffe ne, su kuma 'yancin sabbin shiga musulunci ana lalashi zuciyarsu a tabbatar musu da mi? Da imaninsu. Sannan Ansarawan, bayan abu ya ƙare da manzo Allah ji wannan damuwa, sai ya kira su duka su zo, sai ce da su, yanzu ku ba za ku so, don lokacin bayan hijira ne aka yaƙin Hunain ko? Su suka musulunta ba wai sun hijira ba ne sun dawo, a'a, in yaƙi ya tashi ana gayyata su zo a je da su. Yanzu za su koma ina? Makka. Su kuma ina Ansarawa za su koma ina? Madina. Za su koma tare da wa? Tare da manzon Allah. Su ko za su koma tare da mi? Tare da ganima. Kai yanzu zaɓi wanne ka fi so. Shi yasa manzon Allah da tara su sai ya ce, yanzu ku ba za ku so su ɗauki awaki da raƙuma su tafi da shi can garin su ba, ku ɗauki manzon Allah ku je da shi garin ku? Da suka fashe da kuka, suka yi nadama, da suka gano hikimar da ke cikin wannan kaso. Daga nan wannan magana ba ta sake tashi ba, saboda muminai ne. Akwai sharri a ciki? Babu. Kada wani suka ɗauko wannan hadisi ya fassara shi yanda ya so, tunda haka yake yi. Kullun sai ka fassara abu yanda yake kafin ka gane. Jama'a, mun gane ko? Allah ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan